Yadda 20,000 za ta iya samar da zabuwa 200 ko zuwa 300 a cikin shekara 2 da izinin Allah. Wanda bai kalli part 1 ɗinmu ba, sai ya koma ya kalla inda muka soma bayani, a inda muka ce za ka iya sayan zabbi guda 10 zuwa 13, da muka ce za ka iya tsira da guda 10. Idan uku mata maza, za ka sai da mazan ka sayo wasu maza wanda suka girmi naka, suka girmi matan naka, saboda kaucewa inbreed. Sannan idan damana ta kama, ana sa ran wannan zabuwar guda bakwai da ka bari mata, kowacce za ta iya yi maka ƙwai 80 zuwa 120, ya danganci tsawon damana a wurinku. To kowane ƙwai ɗaya kana iya ci gaba da sai da wasu, sannan kuma ka dinga sa wa injin ƙyanƙyasa yana ƙyanƙyashe maka. Da an ci sa'a a ciki kowacce muna sa ran ta fidda maka 'ya'ya mafi ƙaranci 'ya'ya 50, 'ya'ya 50 a cikin ƙwan. To 'ya'ya 50 kuma su ne za su baka adadin 'ya'ya 350, 350 bayan mun cire mortality, mun cire duk abin da ya kamata mu cire. To wannan shine tsarin insha Allahu ta'ala da ya kamata ka bi wajen gudanar da wannan kiwo. Amma yana buƙatar ilimi, yana buƙatar tsari, yana buƙatar reno. Kamar yadda muka yi bayani, dole ne ka santo kana da sana'a aƙalla wadda take baka ₦1,000 a kullum riba wanda za ka dinga ciyar da su. To a nan kuma in sun fara ƙwai, cikin ƙwan za ka dinga sayarwa kuma kana ciyar da su, sannan kana ƙyanƙyashe wasu ƙwan. Ci gaba da.